Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko cikin wannan tasha tamu mai inganci, sai ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu samu damar sanar da ku sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Eh, gaskiya ne, dama haka yake. Masu iya magana suna cewa dama a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Lilin Baba zai saki wata sabuwar waƙa, amma kuma a cikinta ba a ga Ummi Rahab ba. Shahararren mawaƙin hip hop da rapping Lilin Baba ya bayyana a allon sanarwarsa na shafin kafar sada zumunta ta Instagram cewa zai saki wata zazzafar sabuwar waƙarsa ranar Sallah. Sai dai kuma ganin hoton wata yarinya daban wadda ba Ummi Rahab ba, sai mutane suka fara tsegume-tsegume kan cewa wai me yake faruwa ba a ga Ummi Rahab ba a cikin waƙar tasa. Ummi Rahab dai ita ce matahiyar jarumar da labarinta ya yamutsa hazo a watannin baya sakamakon dangantakarta da Adam A. Zango, wanda ta yi tsamari har ta kai ga an samu matsala a tsakaninsu. Daga baya ne kuma aka hango cewa ita wannan kyakkyawar matahiyar jarumar tana soyayya da fitaccen mawaƙin nan, wato Lilin Baba, wanda shine yake ɗaukar nauyin fim mai suna Wu. Fitowar Lilin Baba ke da wuya ya dagulawa Adam A. Zango lissafi sakamakon kasashi da ya yi. A halin yanzu dai mutane suna nan suna dakon fitowar wannan sabuwar waƙa daga bakin Lilin Baba. To, Ubangiji dai Allah ya nuna mana zuwan wannan rana ta sallah. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha taku mai albarka, tamu mai albarka, wato AMD TV Hausa. To, kada dai a shafa, a ci gaba da danna mana subscribing din, sannan a ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu samu damar sanar da ku da zarar mun ɗora.